Na koyarwa, sannan zo na je na aiki a Kano State Housing Corporation a sala planning officer. Kan ma shiga fim kenan. Kin kuwa ba za a ce ban yi wata sana'a ba kafin shiga fim.
Eh to a'a, nufi na bayan ka aje aikin gwamnati. Ai da ka ce ka shiga harkar fim ne tsindim.
Yawwa, haka ne gaskiya.
Yawwa,
Me yasa ban wata sana'a ba sai harkar fim?
Me yasa?
Saboda abubuwan da suke cikin harkar fim gaskiya ba ko ina za ka same su ba. Musamman ni karan kaina. Abubuwa sun faru a kaina wanda wani kuɗi na bai isa min ba. Wani abu da nake da shi bai isa min ba. Ta wannan harka Allah ya ni abu za su faru a kaina. Kin ga na farko akwai lokacin da zan dawo daga Funtuwa zuwa Zaria, wurin ƙarfe 1 dare yan fashi suka tare ni. Suna tare ni suka gane, suka ce ah wannan ai wane ne, wane ne, wane ne. Ya haƙuri da Allah. Kuma haka yanzu muka fito da muka wani abu ko ka wuce muka daina hanyar yau. Kin ga ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai wani muna location wani suka ce sun sa kwal kof, kuma sa kof ɗin na sunana. Kuma na ga wurin nan suna da masarauci, suna da chairman na local government. Ba na son faɗe ta. Ba sa kowa ba sai ni nawa na biya su ba taɓa ganin mutane wasu a lokacin. Sannan ba na manta akwai lokacin da je umara, wani mutum yana ɗawafi. Na gama ɗawafi na zan fito kawai sai ya ko hannuna. Ya ce malam aka bani wani ne, ce ai ne. Ya ce muna ganin fina-finan, Allah sa albarka, Allah ƙara buɗe, Allah kaza, Allah kare ka. Na duba na da ni da Ka'aba ba mu da nisa. Ko mutum na ɗawafi yake wallahi sai da hawaye suka zubo mu.